Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna a hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, inda rundunar ta yi baje kolin masu laifuka daban-daban. Ɗaya daga cikinsu shine mai kai ma 'yan bindiga bayanan sirri da kuma kai masu wasu abubuwan buƙata a can inda suke. To ga dai shi wannan bawan Allah wanda shi kan shi ɗan asalin jihar Zamfara ne da ƙaramar hukumar Tsafe. A gayar hirarsu ta kasance da shi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara.
Kabu kabu. Me a tsakaninka da waɗannan 'yan ta'adda?
To, ni dai farkon haɗuwa ta, wata rana an yi wani gidan abinci wanda ake ce ma can Sahara a Tsafe. Muna kabu kabu, muna tsaya a daidai gurin. Sai ga wasu matan Fulani an sauke su da mota. Sai suka ce za a ɗauke su a kai su 'Yan Kuzu. Mu kuma muna kabu kabu, muna zuwa har ƙauyuka, muna zuwa 'Yan Kuzu. Sai muka ɗauke su mu biyu, da ni da wani, muka je da su 'Yan Kuzu. Muna zuwa bakin rafin sai muka isko shi wanda za su je wajen shi. Da muka isko shi sai muka aje su nan. Sai ya ce mamu, to da za ku tsaya ma in muka gama, in suka je suka gano mara lahiya ne suka dawo, sai muka ɗauke su ku mai da su Tsafe. Sai muka ɗauke su muka mai da su Tsafe. Da suka gamo abin da suke yi. To daga nan da ya kahin su wuce sai ya ce muna da waya, to ni na da waya, shi ɗayan bai da waya. Sai ya anshi namba waya ta, ce mu jira nan wurin, da sun gama abin da suke yi zai kira ni sai mu zo mu ɗauke su. Sai muka ɗauke su muka taho da su. Wata rana bayan kwana 2.
Su waɗanda aka je wajen su suwaye?
Su Fulani ne.
Waɗanda Fulani, Fulani mene ne? Ai ba kowane Fulani yake ɗan ta'adda ɓarawo.
Eh.
To su barayi ne ko ba barayi ba ne?
Barayi ne. Da muka je da suwa, sai bayan kwana 2 har ma na mance da an yi wannan abun, sai ga kiran waya. Sai kira ni, sai ce mani ga wasu Fulani, ga wasu mata nan an sauke, za mu kawo su 'Yan Kuzu. Sai muka ɗauke su muka je da su 'Yan Kuzu.
Yanzu dai kamin dai ban katse ma hanzari ba. Kenan dai in suna da baƙi ko kuma akwai mutanen da suke son a kai musu a daji, kai suke kira sai ka je ka kai musu. Kai musu ko?
Eh.
Eh?
Eh.
To, abinci fa?
Eh to, na sai abinci gaskiya tun tsakanina da shi ya tun bara irin wannan lokacin. Rabon da tsakanina da shi ya shekara 2 kenan.
Amma dai Suna baka assignment na ka sai musu abinci ka kai musu, haka ne?
Eh, haka ne.
To, bayan shi kuɗin fansa fa, so nawa ka kai kuɗin fansa?
So guda ne, kuma ko shi ɗan uwana ne aka ɗauka. Dan matar shi ita ƴar uwata. Sai muka je muka ce to an ɗauke shi nan bisa hanya ne, sai muka je muna neman ya za a yi mu gano inda yake.
To kai ina zuwa, kai da kake alaƙa tare da waɗannan mutane, alaƙa kake tare da su, suna sa ka aiki, kaga dai ka zama da kai da su kun zama abu guda. To ta ya za a yi a ce an ɗauke ɗan uwanka kuma kai za ka tsara yadda za a karɓi kuɗin fansa kuma a baka je ka kai?
Ba ni na tsara ba.
To ta ya za a yi a baka kuɗin fansa ka je ka kai?
Ba, ka gane, da muka je shi mutumin da aka zo ana neman shi ba a gane shi ba kusan tsawon sati 2 ba a gan shi ba. Sai muka je muka yi ma Alhaji Ado magana. Muka ce dan Allah a taimaka mamu. Sai muka je muka yi magana muka ce a taimaka mamu dan Allah, ɗan uwanmu ya ɓace, gashi gashi. Sai ya.